هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تخشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما حراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da kasancewa a wannan lokaci kuma a tashar mu na Zee Darussunnah TV. Ina roƙon da ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, da zarar mun ɗora shiri ya iso muku a kan lokaci. Mun gode. Insha Allah yau mun zo muku da amfanin kokumba a jikin ɗan adam. Kokumba tana da sirrika da dama a tattare da rayuwar ɗan adam. Domin masana kiwon lafiya sun bayar da umarnin a yawaita yin amfani da ita saboda irin sirrikanta a jiki. Kaɗan daga cikin amfaninta ga rayuwarmu ta yau da kullum sun haɗa da: na farko, narkar da kitse. Kokumba tana narkar da kitse. Duk mai yawan amfani da kokumba zai riƙa samun isasshen lafiya, ƙarin ni'imar jiki da kwarjini. Wannan ta sa mata suke yawaita sanya ɓarinta a kan idanuwansu. Dalili a fili ne cewa a daidai lokacin da mace ta sanya kokumba a kan fuskarta, kokumba za ta tsotse ruɓaɓɓen kitse da ke tattare a kan fatar ƙwayan idanunta, domin tana da wasu sinadarai da ke warkar da irin waɗannan cututtuka na kan fata. Ba ma a fatar idanu kawai ba, an nuna cewa mutum zai iya gyara kokumba ya ɗora a kan duk inda yake masa ciwo ko inda fata ta samu matsala, sannu a hankali komai zai gushe kuma zai samu waraka nan take insha Allahu. Na biyu, kokumba tana kore yana da raɓa. Sau tari idan mutum ya yi wanka da ruwan zafi, raɓa za ta rufe duk wani gilashin da ke ɗakin wankan, ko kuma bayan ya fito zai rasa yadda zai kalli madubi saboda irin wannan raɓar da yana a wasu lokutan. Ɗaya daga cikin sirrikan kokumba su ne, da zarar ka shafa shi a kan gilashin, daga lokacin zai washe kuma mutum ya ci gaba da amfani da kayansa lafiya lau. Na uku, ciwon kai. Kokumba yana maganin ciwon kai. A duk lokacin da mutum ya sha wahalar aiki ko wata gajiya ta musamman wanda ke haddasa nauyin jiki a lokacin da aka tashi daga bacci, muddin ya ɗan ci kokumba kafin ya kwanta, zai tashi tamkar wanda ya wuni yana motsa jiki. Na huɗu, kokumba tana warkar da raɗaɗi. A wasu lokutan mutum yakan iya samun buguwar wata gaɓa a jikinsa har ta kai shi da yin ƙara saboda raɗaɗin da zai ji daga gare shi. Amma a duk lokacin da kika shafa kokumba a wajen da irin wannan raɗaɗin ya samu, nan da nan raɗaɗin da zafi za su gushe saboda irin sirrin da ke cikin kokumba. Na biyar, kokumba tana share datti a kan bango. Kamar yadda muka ambata, kokumba tana da sirrika daban-daban bila adadin, sai dai mutum ya taƙaita ga waɗanda ya sani kawai. Ko ka san za ka iya amfani da ita wajen share kowane irin nau'in datti ko zane a bango da yara ke yi da abin rubutunsu? Da zarar ka ɓare kokumba ka shafa a kan zanen, zai ɓace tamkar babu wani zanen da aka taɓa yi a wajen. Na shida, kokumba na warkar da warin baki. Da yawa daga cikin mutane suna fama da matsalar warin baki, muddin za su yi magana bakinsu ya riƙa wari ta yadda ba za a so matsawa kusa da su ba. Idan kina da wannan matsalar, kawai ki ɓare kokumba ki sanya a cikin bakinki, sai ki riƙe shi a daidai saman bakin da harshe kimanin kamar sekon 30 haka. Daga nan ki tofar da ita a ƙasa. Idan kika lazumci wannan, warin bakin zai kau ba tare da ɓata lokaci ba. Na bakwai, kokumba tana cire tsatsa. Da zarar kin lura a cikin kayan girkinki akwai waɗanda suka yi tsatsa, maza ki yi amfani da kokumba. Da zarar kin yayyanka ta, ki yi amfani da ita a kan kwanukan. Ba ma goge tsatsar kaɗai zai yi ba, kin hutar da kanki da yin amfani da wasu sinadaran da za su iya cutar da 'ya'yanki. Na takwas, ƙarin kuzari. Kokumba na ƙarin kuzari. A duk lokacin da gajiya ta yi miki yawa, maimakon kwanciya don ki huta, kawai ki yanka kokumbanki ki ci kaɗan, za ki wartsake nan da nan. Na tara, gyaran fatar fuska. Ina masu amfani da mayuka masu lalata fuska ko ɓata jiki? Da zarar kin yayyanka kokumbanki kika ɗora a wuta ya tausa sosai, kawai ki buɗe murfin tukunyar, sai ki sanya fuskarki don ɗumin ruwan ya shafi fuskarki. Daga nan za ki ga yadda fuskarki za ta koma ba tare da wata matsala ba. Na 10, wankin takalmi. Idan kika yayyanka kokumbanki, za ki yi amfani da shi wajen gyarawa da wanke takalmin mai gida ko kuma naki ko na yara. Yin amfani da ita ba wai kawai zai sa ta sanya takalmin ya yi sheƙi ba kawai, za ta tsotse duk ruwan da ke jikin takalmin.
To amfanin kukumba kenan da muka lissafo muku, suna nan amfanin da yawa sosai. Wannan kaɗan daga cikin amfanin kukumba ne. To ku ci gaba da biyan tashar mu na Zee Darussunnah TV domin kawo muku shirye-shirye masu amfanarwa. Nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mu haɗu a shiri na gaba.
قصص لا تخشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما حراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله.